Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإكوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan gari mai daraja. To, an ce za a yi bayani akan shashi na Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, nake ganin sai mu ɗauki kamar mu'ujizin ma'aiki kawai a bayani a kansu. Ina ganin yayi ko? To.
Kuna sauraron wannan karatu wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Manzon Allah sai ya tashi, yana tashi Khadija sai ta fito. Tana fitowa sai ta ga ina murmushi, ta ce, "A ina ruwan da ni zuba ma?" Ice, "Kin gani ma dai na ga ya bace." Sai ta ga bata ga ruwan ba, rigarsa bata jike ba, ko ba inda ruwan ya zuba. Sai ce, "Wannan mala'ikan kina shiga ɗaki ya buɗe fuskata, sai na ji ya ce da ni, ya aiwal mudanfiru, ya kai mai lulluɓa da mayafai kum, Allah ce ka tashi fa anzir, kai wa'azi, wa rabbaka fakabir, kuma ka girmama ubangijinka, wasu ya baka faɗahir, ka tsarkake zuciyarka." An ce ba siya baka na tufafi irin wannan siyabi ba, a'a, zuciya ake nufi anan. Tufafin manzon Allah da jikinsa dama tsarkaka ne. Sai Allah ce ka tsarkake zuciyarka, ma'ana ka sa mata haƙuri, ka cika ta da haƙuri, za ka ga abubuwa kala-kala. Inda aka jarraba annabawan baya, kai ma za a jarrabe ka da irinsa. To, ƙarshe yanzu ga manzon Allah ya zama annabi mursali. Ka san sai an zama annabi mursali ake samu mu'jiza. Shi yasa ne shimfiɗa da ɗan wannan bayanin haka misali, dan aji to ta ina mu'jizar za ta fito. To, yanzu manzon Allah ya zama annabi ne mursali. Khadija ta ce, "To ya za a yi?" Yace, "Allah ce wa'azi, waye kamata a Maka in je in fara wa'azi?" Manzon Allah ya kalli Maka gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga duk ba wani abokin koyi. Da ya je ƙofar gidanka yana leƙa soro, sai tar da ɗan gunki ya haka, shine Allah gidan fa wannan gunkin. To kuma shi annabi ya zo da aike, idan ka yarda da wannan abin da manzon Allah ya zo da shi, to wajibi tila dole fa ka bar wannan gunkin ma sai ka cire shi daga gidan, ƙarshe ma sai ka kakkarya shi. To a nan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tuno akwai wani abokinsa da ake ce masa Abdul Ka'abati, wannan aka fi sani da Abubakar Saddiqu. Ka san kafin addinin Musulunci sunansa Abdul Ka'abati. To sai fahimci a cikin mutanen Maka shine wanda baya zuwa ishagiya, baya kula matan da ba nasa ba, baya zuwa i kaza, baya zuwa i kaza, baya zuwa i kaza. An fahimta ai. Abubakar Saddiqu, mu ɗauki gidansa ɗan Ƙuhafa, kafin a aiko Annabi alaihi salatu wasalam, shi kuma abin da ya faru a kansa, ɗan kasuwa ne a Makka, a Sham yana da gida. Wata rana ya kwanta a ƙofar gidansa, sai mafarki an ɗauke shi an shiga da shi cikin gidan, an yi rigingine da shi, sai ga wata tun daga sama ta ya zo ya dira ƙirjin Abubakar Saddiku. Abubakar ya ɗauki watan sai ya ɗora shi kan dutse, watan ya sama idawa har sau uku. Sai farka, sai je gun 'yan kasuwa, Da Allah ku bani fassarar mafarki nama. Suka ce me ka gani? Ce na kwanta a ƙofar gidana na Sham, sai na ga an kai ni tsakiyar gidan an yi rigingine da ni, wata ya sauko daga sama ya dira kirjina, na ɗauke shi na ɗora kan dutse ya koma ya da haso uku. Sai wani ce a daɗin bacci ka ji, wani ce a baka ci riba ba a cinikinka, sai ce a'a. Sai wani ce ka san falmu Laraba ba mu da ilimin fassara, Yahuda za ka samu akwai Rahibu Bahira, malamin Yahuda ne, ka je ka same shi ya fassara maka. Abubakar ije wannan kasuwa ije, rannan sai suka haɗu da Rahibu Bahira, yana ganin sa yace yawwa Bahira, dama ina so in ganka, kaji kaji igiya ma kissan mafarki kamar da na faɗa ɗazu. Sai ce kai ɗan Maka ne? Ice eh. Ice gaskiya ne, to zan fassara ma, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar Saddiqu ya ɗauki dinariya 12 ya bashi. Bayan ya bashi wannan dinariya 12, sai ce to na farko za a aiko wani annabi a garin da kake na Makka, idan aka aiko shi kai ne na biyun karɓa addinin musulunci. Idan ka karɓa addinin nan, wata na biyu za ka ɗauki matanka da 'ya'yanka da kanka da yaranka ka ɗora su a hannun wannan annabin. Wata na uku duk inda aka faɗe shi a kafa addini kai ma sai an faɗe ka, ka ba da gudunmawa. Yau gashi ana faɗa Abubakar Siddiqu shi ne na biyan addinin musulunci. Ice da Rahibu Bahira, to wannan annabin na san shi. Ice ka san shi, kullum sai ka gan shi ba. Kamar ya ike? Ice eh to kamar sa dai ka san annabi in yi bayyana ba a samun kamar sa a cikin gari. To sai kwakwalwarsa ta yawo. Ice to wannan annabin a kusa za a aiko shi ko a nesa? Ice wannan mafarkin tunda haka taɓa watan a hannu, annabin nan a cikin wannan tsakanin za a aiko shi. Wannan ta sa Abubakar Siddiqu da ida Makka sai ya ɗauki bulu sai sun fa shimfiɗa a ƙofar gidansa sai ya zauna. Idan ya ga mutumin kirki ya to a ransa sai ce ko guna ya to ko wannan ne annabin ne. To mu koma gidan manzan Allah. Yanzu manzan Allah ya tunanin cewar ina da wani aboki sunansa Abubakar Siddiqu, amma sunansa kafin zuwan addini Abdul Ka'abati. Sai ce da sai da Khadija, kina ganin in je gun Abdul Ka'abati zai karɓi kiran nan? Ta ce ai abokinka ne, ka je ka kai mara. Ta ɗauro ya karɓa. Manzo Allah ita ina tafiya sai ga Abubakar a ƙofar gida a zaune yana al'adan nan tasa ta sauraron waye annabin nan da Allah zai aiko shi. Abubakar ina ganin annabi ya to sai ce kai ina ma wannan ne zai zama annabi maka, kowa ya gani shi. Shikenan annabi ko yana zuwa suka gaisa, ya sauka da kan buzun da yake kai ibe annabi. Sai annabi ce to zauna a rabi in zauna a rabi, ya zauna a rabi shi ma a rabi. Sai ce masa to Abdulka'abatu me ka sani dangane da ni? Yace a kana da abu uku kowa ya yarda a maka, ba a taɓa ji kayi ƙarya ba saboda gaskiyarka, kuma ga ka da riƙon amana saboda gaskiyarka kowa yana kama ajiya. Abu na uku, in kai alƙawari ba ka saɓawa. Haka ne? Ya ce to Allah Ubangijin Ka'aba da ya riƙe ni annabi, yanzu ne mursali ne, shi sa na ga ya kamata in zo gaya ma. Abubakar Siddiq ya miƙe ice wa rabbul Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, zaman nan da nake yi kullum ina sauraron in ga waye annabin da Allah zai aiko, da kato sai na ɗansa a raina ina ma kai ne annabin. To ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi, na da Allah ɗaya ne, kai ma'aikin Allah ne. Shikenan annabi ba shi hannu suke mu ba'a. Sai ya ce to ina zuwa. Ya shiga gida ya ɗauki buhu ya zubo dinariyoyi da dirhamomi ya ɗauro bakinsu. Izo ya ce to ya ma'aikin Allah, ice na'am. Ice ina ganin a shawara, ina ganin a shawara kuɗi za su taimaka a dangane da wannan aike naka. Manzo Allah ce gaskiya addini a hannunka, a ba shi abincin shekara ɗaya, tun da dama maka an jarrabe ta da mai da fari, wanda kaga kuma ya rauni da yawa a ba shi abincin shekara 2, idan sun ƙare sai ka dawo zuwa gare mu sai in sake bayarwa. To mafarki zai juya sai waiwaye ce to Ya Abdul Ka'abati, ya kamata ka canza sunanka ga barin bawan Ka'aba ka koma bawan Allah. Sai ce eh haka ne. Sai ce masa to wani suna za a samu? Sai ce a kai za ka zaɓa. Sai ce to ya ma'aikin Allah, wani suna ka fi so? Sai ce ni na fi son Abdullahi. Sai ce to ni ma ka sa min Abdullahi. Sai ce to yau sunanka Abdullahi. Sunan Abubakar Saddiqu na gaskiya Abdullahi. In za ka sa ɗanka Abubakar, ba Abubakar za ka sa ba, sai ka sa ma Abdullahi, sai kuma a rinka ce ma Abubakar ɗin. Ai an fahimta. Sunan da ma'aiki ya raɗa masa Abdullahi shine asalin sunan Abubakar Saddiqu. Eh, wannan Abubakar Saddiqu ya same ta ne akan wani abu. Ya samu Abubakar daban, Saddiqu daban, Atiku daban, duk sunayen Abubakar ne guda tara sunayen da manzo Allah ya gaya masa. Wasu kuma Alqur'ani ya zo da su. Shi yasa Qur'ani bai kama suna ƙarara ba, sai dai ya faɗi siffarka kawai, sai a kiranka da sunan. Dan duk cikin sabon manzon Allah, Allah bai faɗi ɗaya a cikin Alqur'ani ba sai guda ɗaya, Zaidu. Shi ma dalilin Zainab ne. Mutane suna cewa to mun gani Zaidu ya saki Zainab, kuma manzon Allah shi ɗauko Zainab ya aurar da Zaidu, kuma ya tara mutane ya ce Zaidu ɗansa ne. To zai auri matar ɗansa? Domin ta yi wasiƙa ta ce duk duniya ba take so sai manzon Allah. Da Zaidu ya shiga sai ta ce wallahi ba na son ka Zainab, wallahi ba dan annabi sai na tofa maka yau, ka rabu da ni, ba na son ka. Kullum magana kenan. Da ya zo kusa da sai ta miƙe tsaye, wallahi zan zage ka. Sai ya zo ce amma ikin Allah Zainab ba ta so na. Ce kai haƙuri. Kai da abun da ya je ƙarshe da kanta ta riƙe ta ce sai ya sake ta. Yazo ce ya ma'aikin Allah na saki Zainab. Sai ta turo kuma tana son manzo Allah. Sai sabai wasu daga cikin munafikai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina suka yi taro suka ce ba mu gani zai aure ta, matar sahabinsa ce kuma ɗansa ne. To Allah da kansa a sama ya ɗaura auren, ya turo da aya an ɗaura aurenka da Zainab. Shine falan ma qaba Zaidu min hawa qaram zawwajanaka ha, aya Qur'ani ce. Shi kadai Allah ya faɗi sunansa a Qur'ani, duk sabon nan na manzon Allah Zaidu shi kadai saboda wannan. Kuma ka san hikima, annabi ce Zaidu zo ka je ka ce da Zainab Allah ya auren mun da ita. Shi da isa ke ta, shi ya je, shi ne dan aikin kuma. Yana zuwa me ka zo yi cewa annabi ne ya aiko ni, aiki yanzu uwata ce. Dan matan annabi iyayen mu'mina ne, azwajin nabi ummahatul mu'minina. Saboda haka ke a matsayin na zo ne a matsayin ke babata ce.
Ya girmi ko
Ma'aiki ya ce a gaya miki Allah ya aurar da ke gare shi.
Tafiya biyu shari'a.
Shike nan saƙon sai ya juya ya tafinsa.
A nan lokacin Allah ta'ala
To kaji. Ka san su sabon manzo Allah da kiuta ido ba sa kuskure ayar Qur'ani, da ta ce kaza sun bi kawai shikenan.
Ya ma'aiki kaga al'arshi.
Yasa kaga duk wanda zai bani zai ce suna da bambanci da kowane mutum. In an ce Allah ya ce to tsaya suke cek, domin annabi ya ce alqur'ani in kana karanta shaka tamkar kuna hira da Allah ne shi alqur'ani, domin zancen Allah kake faɗa, ice ma kaza ka ce kaza. Kuma manzo Allah ce ai in kaga alqur'ani ai ka gama komai. In kaga qur'ani kamar Allah ka gani, kawai abin da ba zai yi ba ka riƙe qur'ani a gaba ka rinka yi masa sujada, shi kadai aka hana ka. Amma duk wani abu da za ka yi komai ga qur'ani ne, shine Imam, shine shugaba. Haka manzo Allah ya ce. Dan Mike ya riƙe qur'ani ya ce kun ga wannan shine shugabana, ni kuma ni ne shugaban ku, to ku zo mu bi shi. In aka yi nan yayin nan to abu ya lalace. An gane ai. To shine ma'aiki ce da Abubakar Saddiku, duk wanda ka amince mar daga abokanka da yaranka na baka dama kai kiransu zuwa addinin Allah. Manzon Allah ita fi da murna, ije ice ya Khadija, me mamakin Abdul sunansa Abdullahi, amma kin ji hidimar da i ga ma abin da ya ta ce au kuɗi za su yi amfani ice ta ce to ai ni ma ina da kuɗi. Ita ma ta ɗauko kuɗi kamar ukun na Abubakar sai ta ƙara manzon Allah, ta ce gashi nan. To wannan kuɗin da shi aka rinƙa renon zukatan mutane. Sai ai kiran ka sai a baka abin da zaka ci na shekara ɗaya. Kawai abin da zaka yi ka yarda da Allah ɗaya ne a ranka, kuma ka bar shi a ranka, kakkai sallah, kakkai dama ba azumi a Maka sai da aka dawo Madina. An gane, ba a haji sai da aka dawo Madina, zumunci sai da aka dawo Madina, rage aure sai da aka dawo Madina. Kana sahabi sai ka sha giya ka zo gaban ma'aiki, Allah bai ce kar ka sha ba, ka ci gaba da sha, sai da aka koma Madina aka hana. An gane, shi sa duk ayoyin Madina su ne ayoyi na umarni da hani, amma ayoyin Makka ayoyi ne na tauhidi, ayoyi ne na wa'azi, Ayoyi ne na mu'ujizar manzo Allah. To a ƙarshe Abubakar Siddiqu sai yaransa suka dawo daga kasuwa, kamar Usman bin Affana, kaga sabon ma'aiki ne, amma a lokacin yaran Abubakar Siddiqu ne. Abu Dalhatu yaran Abubakar ne. Abdurrahman ibn Aufin, wanda mahaifiyarsa Shaffa'u ma ita ce ungozomin manzon Allah, yaran Abubakar Siddiqu ne. Zubair bin Awwam yaran Abubakar Siddiqu ne. A taƙaice akwai yaran Abubakar da yawa. Suna dawowa suka ce ya shugaba, mun yi ciniki mai riba. Yace ku tsaya, da kuka tafi ne cinikin da ya fi naku riba. Suka ce wannan wani ciniki ne ya fi namu riba kana gida? Yace wallahi ya fi naku riba. Kun san Annabi Muhammadu? Suka ce e, mun ji dai ana faɗa cewa aljani ce. To duk ku daina, annabi ne, ni yanzu ne imani da shi. Suka ce to ma a ƙarƙashin ka muke, tunda ka mu ma mun bi ka. Sai ce to duk abin nan da kuka zo da shi kowanne na ban jarinsa in riƙe a hannunsa, kuma ku kiran wasu irin ku, ku taimaka musu amma don su shigo addinin. Addinin yana buƙatar ka taimaka wanda bai da shi don ya shigo cikinsa. A yanzu halin da ake ciki kenan zamanin manzo Allah. Annabi ta Abubakar Sadiq ya tattara su wajen 10, ma'aiki yana gida. Sai aka ce ai Abdullahi ne yake sallama. Ya ce ishigo, ishigo. Ya ce to wasu muminai aka samu. Annabi ce a shigo da su. Aka shigo da su, suka zo suka karɓi addini a hannun annabi bayan Abubakar ya musuluntar da su, suka miƙa wuya. To tun da sa'a ba za suka ga wayannan mutane sun shiga, sai suka zo suka ce to a daina addini, an hana sallah. Suka hana sallah ta hannu. Sai dai annabi ce da su to kowa ya je ɗaki ya yi raka'a biyu, ba ƙabali ba ba da in ka ɓata ma ba abin da za ka yi, kawai ka yi sallah. A wannan zamanin kenan. To sai Abubakar ce a hayi gida, aka yi gidan Abdullahi ibn Arqam ibn Arqam, sai a shiga nan a yi sallar, sai a tsaye da ɗaya a bakin ƙofa ana sallah. Da an ga ɗaya daga ciki ya ce ya ma'aikin Allah ga wannan, sai ce ku zauna, sai a zauna a kama hira. Saboda dokar wannan lokacin dokar kafirai ce kawai. Sai wannan kafirai sun tafi, sai a ce an tafi, sai a tashi a ɗora sallar, ba kabali ba ba, kuma gashi magana aiki, gashi ma an zauna a Maka kenan. To duk fa irin wannan ibada aka yi a Maka. To mu tsallaka kan mu'ujizar. Abaja izo ya ce to mu ba mu da ilimin da za mu tambaye ka, amma za mu je mu kulla mu kulla mu kulla mu gayyato wasu malamai na Yahudawa a wajen Maka, mu shigo da su cikin Maka, su zo su yi ma tambayoyi, idan sun tabbatar mana da annabta ka kenan. To sai manzo Allah ya ce duk wanda za ku je ku kira, kowa ya ku je ku kira shi. Abaja ne taro ya ɗauki tsakanin matasa da dattawa mutum 40,000, ita fi Yamani can gun sarkinsu shine Habibu ibn Malik. Duk fatawar da ka zo da shi a Taura, Injila, wani littafi tana kirjinsa, malami ne. Sai suka ga ƙura daga sama, hayaƙi yana tashi. Aka zo aka faɗi gabansa, ya shugaba, alamar wasu ne za su ci mu da yaƙi. Ya ce a ɗauki makamai a je bakin ƙofa a tsaya. Aka je aka tare, sai ga mutanen Makka ba mai kara a hannunsa. Suka ce ai mun zo ne gun sarki Habibu ibn Malik. Aka zo a gaya mai, ice a ce a kai su ɗakin baƙi. Aka ce ai gun ba zai ɗauke su ba. Ice to a samu sarari a sauke su ana. Aka samu sarari aka sauke su. Ice a yi musu hidima ma a yanka musu raƙumai. Aka yanka raƙumai, aka gaggasa shi, aka ciyar da su, aka ba su ruwa suka sha. Kwanan su biyu sannan ya fito, izo kan kujera i zauna. Sa Abajal suka tashi. Daga ciki akwai Abalahabin. Abalahabin da baban manzon Allah baban su ɗaya. Shi kuma a duk kafiran Maka shi kaɗai Allah ya faɗa ya tsine masa albarka. Tabbat yada abi lahabiyu wa tab, haka Allah ya ce. Allah ya tsine wa Abalahabin kuma ya hallaka. An gane ake cewa tsinewa hannunsa, shi kansa ya tsinewa saboda gaya manzon Allah maganganu da yake. Annabi fa ya ɗauki yarsa Zainab da Ruqayya, Ibe Utuba da Utaiba, ƴaƴan Abalahabin ne, ya haɗa auren zumunci ɗanwa da ɗan ƙane. Amma ƙarshe isa aka saki ƴaƴan manzo Allah ya ce to Allah Muhammadu ya tsine mun, dan me ƴaƴansa za su zauna a gidana, ku sake su kawai. Shine asalin sai aka sako ƴaƴan manzo Allah. Suna cewa annabi ce ku mu koma, rigiman mu da shi daban, auren ku daban. Sai gashi ce a'a ai na datse na sabata da kai daga yau. Shi sa Allah sai ya ƙyale shi kawai.
Kajin da ya gaya manzo Allah wai ya datsa nasabarsa da annabi, ba shi ba annabi kenan, ko fa da baban annabi da shi uba ɗaya. To shine a wannan lokacin Habib bin Malik ya ce me yake tafa da ku? Abu Jahal ya ce to ya kai wannan mai mulki mai sani mai kaza mai kaza, mu mutanen Makka ne. Wannan Aba Lahabin a gidansu an haifi wani ɗa, wannan ɗa aljanu tun yana yaro suka shiga jikinsa, sai ya ta wasu abubuwa na gwaninta na gwaninta da sauransu. To amma a ƙarshe ya zo ya ce mana shi annabi ne, amma duk muka ba na iya da ce 'yan tsirarin mutane. To muka taso mu zo gunka, kai ka san annabawa da littafinsu, kai za ka iya tambayar su, muke so ka zo kai mata tambayar da idan ya ba da amsa sai mu bi shi, idan bai ba da amsa ba to mun san ƙarya yake, kar ya ƙara ce mana shi annabi ne. Za mu haɗa mutanen muka baki ɗaya mai masa rajamu. Habib bin Malik ce gaskiya ne, wannan abun kun zo da hujja, to ku je ina nan tafi zan zo. Aka rako mutanen Makka suka da maka, suka zo suka yi taro, sai na Usman ya zo ya shige. Zai ce ma'aikin Allah ba suna ta kulle kulle mutanen nan, in ka ga dutsen a baka bai sun cikar da aka yi za ka yi mamaki. Annabi ce ba mamaki wa'annan mutanen muna nan da ku Usman, wallahi sai mun kama maka ɗin nan sai ta zama darul Islam, sai ta kuma gidan musulunci. Amma fa yanzu za mu sha wahala, za a kashe mu, za a dake mu, za ba abin da ba za a yi mana ba, amma mu yi haƙuri. Shi Allah zai iya cewa kowa ya zama mumini, amma sai ce a'a sai na jarraba kowa tukun. Shi ne kawai dalili, in ka ci jarrabawa Allah ka dace, in baka ci baka faɗa kawai shikenan. Allah ka samu dace. Shi sa Allah sai ce a'a sai na jarraba kowa, in turo annabi, in an ki annabin wanda suka kin kona su. Shi sa ya halicci wuta, ya halicci aljanna, wanda suka yadda kuma ga aljanna can. Shi sa musulmi sai gode wa Allah, aljanna tana jiransa, shi kafiri wuta ce take jiransa. Amma duk musulmin da kaga ya kai kansa wuta to shi ya faɗar da kansa kawai. Kyautar da Allah ya fare ma da ya tsamo ka yi mai da kai musulmi to kyauta ima, iyadda ka yadda da shi to ai ya gama. Kai kuma sai ka bi dokoki gwargwadon ikonka, abin da kai kuskure ka tuba, haka ma aiki ya ci. To a ƙarshe suka gama taron su, Habib bin Malik izo maka idra a maka. Abubakar Siddiq ya ce wallahi da na laɓe tsakanin wannan na sani da wannan muka yi ma'amala da sai da na ƙirga mutum 40,000 mutanen Yamani wanda suka biyo wannan sarkin kawai. Maka ta cika tab. Sai ya ce a je a kira masa Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali. Aka kira shi, yace kana da ƴan uwa? Yace ai duk maka ba mai ƴan uwana. Ce to ka tara musu. Ije ikira su gaba ɗaya. Kaga ita shi ikira Sayyidina Hamza, ikira Sayyidina Abbas, ikira Hujulu, Mugiratu, Maqamu, Haris, itara da sauran duk wannan babansu ɗaya da Abdullahi mahaifin manzon Allah. Amma da shi Abu Ɗalibi da baban manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya, mahaifiyarsu Binta, mahaifinsu Abdul Muttalib. An gane, amma duk da waɗannan ƴan uba suke uba ɗaya ne. Suka gama taruwa, Banu Hashim ga su, kafiran Maka ga su, su baƙin ga su. Habib bin Malik sai ya ce to ina yaron da ake magana a kansa? Aka ce ai na gida. Ce to ai shi za a kirawo. An je an kira ma'aiki, annabi ya haɗa iya sahabbai wanda suka yi imani. Yace za mu je. Suka ce ya ma'aikin Allah a ƙyale su. Ce a'a, ina kan gaskiya, ina da Ubangiji na gwani, su da suke da ƙarya. Yana faɗa ka sai ga Jibrilu ya tafi, sai je an riƙe shi na sai ga Jibrilu. Sai Allah ya ce a gaya ma wannan mutum da izo ina da ya ba ta ji ba ta gani, makauniya ce, gurguwa ce. Farkon abin da zai tambaye ka mai idame shi ita ce. Idan ya ce ya Allah zai ba ta ji, ka gaya maka ce kai kanka ka ba shi umarnin ije gida kan yi shiga yan za ta fito, ta ji ta gani ta kafa za ta tare shi kuma akan hanya. Shi da farkon abin da aka fara wayar da shi. Annabi sai ce da sai Umar, ya ce kun ji ma farko bishara, Allah fara yin bishara, ga abin da zai fara tambaya ta, ku riƙe wannan za ku gani, dan Ubangiji na baya ƙarya. Ana zuwa kuwa Habib bin Malik ita ce to ya sunanka? Yace suna na Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Yace haka ne, kai annabi ne? Yace eh. Yace gaskiya ne. Yace to gaskiya kayi kama da annabta. Tun ma kan ya fara tambaya annabi.
Ice amma ka san annabawa da Allah ya aiko su suna da mu'ujiza kuma suka nuna mutanensu. Ice misali Annabi Saleh Allah ya aiko shi yana ɗan shekara 40, amma mutanensa sai yaro ya shekara 100 zama farkon balaga. Da izo ya wa'azi sai tarmashi da kiransa sarkin, sai ce kai Salihu, kai ba ɗan Kanuka ba ne, Kanuka ba shine babanka ba? Yace shine babana. Ice to kai kana ɗan ƙarami ka zo gabanmu ka ce kai annabi ne, shekara kana? Yace 40. Yace ai ka ji irinta, in gaskiya ne ka je ubangijin ka ya ƙara ma shekaru sannan ka zo kai mana wa'azi. I koma wajen gari ce to ya Ubangiji ka fi ni sanin abin da bawanka ice, sai ka ƙara min shekaru. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce juyo da banka, da ya juyo ya taɓa shi sai ce Allah ya sama shekara 100 koma ka gaya musu. Izo ya gaya musu, Darmashi ne ce to kai dan shekara 100 ne? Ce to akwai tambayoyi a kanka. I kiransa ice nan akwai abu, akwai wani abu mai abun, ice bishiya ce, nan akwai wani mai ice rijiya ce a gun, ba ita fa gaba ɗaya ta shafe. Nan me yace nan wani mutum ne mutu aka binne shi. Yace to muna so a cikin rijiya wani abu ya faru, ce eh wani jinjiri ya faɗa ya mutu. Ce to muna so rijiyar ta da inda take, jinjirin ya fito kuma da rai, wannan bishiyar ta da inda take, wannan mutumin da ya mutu ka fito mana da shi, in kai wannan kai annabi ne. A taƙaice in datse muku duk ya musu wannan. Sai suka ce to gaskiyar magana ka yi gwaninta, amma akwai wani abu. Wannan me kake hawa kai wa'azi? Ice dutse ne. Suka ce to in kai annabin Allah ne, ka tabbata kai annabi ne, ka ce wannan dutsen da kake kansa nan gefensa mu ga ya mulmule ya mulmule ya zama farjin taguwa, ya zama farjin taguwa ne da shi. Nan dutse amma nan taguwa muke so mu ga farjinta. Sannan ya yunkuri ya haifi taguwa mai girma kaza, mai tsawo kaza, mai faɗi kaza, tana fitowa ta haifi ɗa, mu rasa wannan ce uwa ko wannan ce ya. In muka gane ya daga uwa kai ba annabi ba ne. Duk da wannan abun fa kajin da annabawan da suka ɗauki fa nauyin wannan. Annabi Salihu ya tsaya ya shiru, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce to ai wannan shi a gunsa abu ne ɗan ƙanƙane. Allah ya ce ga taguwar sanan a sama, duk abin da aka ce ta za ta yi, amma Allah ya ce sako da ita. Kaga da Jibril ya ka sai ga taguwar ga ta katuwa a nan ɗin, Jibril ya rufe ta. Zan sa ma ita a dutsen, ka gani ba sa gani na, kai kake gani na. Allah ce yanzu in sa ta a cikin dutsen, dutsen ya fi taguwa, amma fa naqatul lahi ce, taguwa Allah ce, a kiyaye alfarmarta, in an taba ta an taba Allah, saboda haka komai zai iya faruwa. Kaga haka aka yi. Ya zo ya alwala ya sallah raka'a biyu, ya kiran dutsen, dutsen ya amsa, kowa ya ji. Waye ne annabin Allah? In kai in ka tabbatar ni annabi ne, nan ɗin ka koma farjin taguwa, kawai sai koma. Ya kai dutse ya ce labbaika ya rasulullahi. Wane ne? Ce kai Annabi Salihu ne. Ice in ka da ya fi taguwa, da ya yunkuri sai ga taguwar mallallalalla kamar yadda suka faɗa, tana miƙewa sai ta tsuguna sai ta ya kamata. Suka rasa wannan ce ya ko wannan ce uwas. Duk makon da za su yi ba su gane ba. To ai taguwar ta Allah ce. To a ciki akwai wani fitinan ne ana ce mai kudaru, sai kallace ta ce wallahi sai na kashe wannan taguwar. Ka farko abin da ya faɗa ce ƙarya yake, tsafi yayi. To ko ba taɓa sa mai tsafi a duniya wanda yake irin wannan ba. Shi annabi idan ya abu ba mai irin irinsa, ko mai sihiri ba irin wannan abu. To a ƙarshe dai suka zo suka halakar da taguwa, Allah ya halakar da su. Allah ya gaya mana fa kazzabuhu fa aqaruha faddamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Da wanda suka ji ba su hana ba, da wanda suka zo kallo, da makotan gun, duk Allah ya normal da su baki ɗaya, ya halakar da su akan me? Dama Annabi Salihu ya ce to fa taguwa Allah ce, idan kun taba ta kun taba Allah, duk abin da ya muku kukata. Suka zo ko suka ƙyale kuddaru ma suna ziga shi, ana kiɗa ana shan giya, yi tsalle soke ta. Allah ko ya tattara su, sai ka fita a guje, ka fita a guje, ka ganka a ƙofar gidanka kace a ba inda kake zuwa, saboda Allah ya kama ka ba gudu a ranar. Sai gama gudu wallahi ganka ashe a nan kake ta dama dama baka fita daga alƙaryar ku ba. Allah ko turo mala'ika da dutse aka tullo da shi garin. Wallahi da ka san ka ɗauki me zan ce maka, ka haɗa da wani abun ka fallatsa, wasu ma ƙasa suka kuɗe, Saboda dukan da dutse ya musu, duk gaba ɗaya Allah ya halakar da su. Mata da ƙananan yara da dabobi Allah ya ƙandarar da su suka bushe. Duk Allah fushin wa'ancan duk yasa Allah ya shafar da su baki ɗaya. Yace to ya annabi Muhammadu, wannan fa Annabi Salihu kenan. To a taƙaice annaba biyar igaya masa, da annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da annabi Isa, duk yi musu wannan labarin. Yace to sannan kai ma mutanenka sun same ni akan a tambaye ka, in kai annabi ne za ka yi inda wa'ancan annabawan suka yi, in ko kai ba annabi ba ne da kiuta ido in ka kasa abin da muka tambaye ka to ka daina cewa kai annabi ne. Kaga annabta ba wasa bace. Annabi ce ni annabi ne, gaskiya ne, ni annabi ne. Sai ce to farko jama'an Maka, ina da wani abu ni a raina da idama me shi in kai annabi ne. Annabi kallace ya ce Ubangiji na ban labari kan ka zo, ya ce kana da ya ba ta ji ba ta gani gurguwa ce. Sai ce wallahi haka ne. Ice to Ubangijinka yana da magani? Ya ce yana da magani. Ya ce in gaya maka ka tafi gida, kan ka shiga gidan ita za ta fito ta tare ka akan hanya. Sai ce mutanen Makka ko min haƙuri, wannan abun ya daman a raina, zan je in gano wannan abun da ya faɗa in dawo. Abaja ya ce amma ba mu gane ba. Sai ce a'a za ku gana ku ai, ni na wani ke so in je in tabbatar. To shine fa ya doki da mutanensa aka koma. Sai Abaja yake tsatse gumi haka, kaga yi masiri ya juya ya kaɗa shi. Shi kuma abun da ya tafi ya tafi tabbatar da gaskiyar manzo Allah. Ai ya doshi gidan, yarinya tana tsakiyar gida a zaune da iyayenta a zaune a zuba kawai, sai kafarta ta miƙe, idan ta ya buɗe, sai ta yi magana kunnen ta iji. Aka ce a'a wannan abin mamaki, sai ta fita a guje. Tana fita a guje ta fito sai ta hango babanta, isa ko da kan doki ito irin gume ta ya daga ta iga ita ce. A nan ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Ya mai da ita, suka ce ya haka? Ice a'a wani annabi ne mutanen Makka za su yi mawauta, wallahi annabin Allah ne. Kun ji kun ji kun ji, kai kar ma dai in tsaya ba ku labari, shi kuma can in saba masa, ku bari sai na da za ku ji labari. Ya hau ijuyo, a taƙaice yanzu ya da Maka. Yana zuwa ice to ya ku mutanen Makka, wallahi ni na tambaye shi abin duk da gayan na ga gaskiya ne, kuma ma'aikin Allah wallahi na da kai annabin Allah ne, tun a can ma na karɓa addini kuma na miƙa ma wuya, kuma duk wa'annan mutanen na daga gani wallahi sai sun bi bayan ka. Ya ku mutanen Makka, masu makama Ibrahim, masu Zamzam, masu dutsen Abaka Baisin, masu Safa da Marwa, kun kirawo ni akan annabin da i bayyana a cikin ku. Ni na san annabi ne, ku ba ku shina ba. To yanzu zan ma tambaya guda biyu, idan ya amsa tambayar menene alkawarinku? Abaja ya ce ya ku mutanen Makka, in dai ya amsa wannan tambaya da za ka yi masa, in dai ta gamsar da mu tambayar, ba kai man lakwala kowace zai ba da amsar ta ba, ai abin yana zuciyarsa da shi, eh to lalle za mu bi shi. Kun yi alkawari? Sai ka ce sun yi. To shine sai Habibu Malik ce to ya ma'aikin Allah, yanzu gashi kamar 4 na yamma ne, abin da muke so ka yi, ka tabbatar mana da annabta ka duniya ta san annabi ya dira a kanta. Muna so ka ce ranar nan ta zuƙi haskenta, yanzu duhu ya sauko. Idan duhu ya bayyana ka ce taurari su fito su yi haske sosai kamar wata, duniya ta cika da haske. In ta cika ka kira wata bayan babu shi ya fito. Idan ya fito ka ce i zama kamar taurarin nan, mu kasa gane wannan ne watan ko wannan ne taurara. Idan mun ga wannan sai ka ce watan ya daɗa sama, in ya sama sannan sai ka kira shi duniya. Idan ya zo duniya nan ka ce ga Ka'aba can ije kewaya ta so bakwai. Idan ya kewaya ta so bakwai ka ce idan nan gaban ka ya tsaya. Idan ya tsaya a gabanka ka ce tsage gida biyu. Idan ya tsage gida biyu ka ce wannan tsagin ice la ilaha illallah, wannan ice Muhammadu Rasulullahi. To idan muka ga wannan baka gama ba, sai kai haka da hannunka, sai ka ce tsagin dama ya zo in shiga cikin rigarka ta hagu, hannun rigarka na hagu, na hagu ya koma hannun rigarka na dama, ɗaya ya tsaya a nan ɗin kirjinka, ɗaya ya tsaya a bayanka.
Su fito ta ƙarƙashin farjin rigarka, su zo gabanka su tsaya su yi ma salati irin wanda aka ce bishiya ta nema da dutse. In mun ga kowanne, in ba mu ji salatin ba, kai ba annabi ba ne. Manzo Allah sai su da kansa. A ba za a ce ya ku mutanen Makka, in dai ya amsa wannan ni ne farkon mai imani. Haji dan iska. Ai wai ya je magana, ya ji tambaya ta kai tambaya. Eh, shine sai annabi alaihi salatu wassalam da ya sunkuyi da kansa, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, Abubakar Saddiqu da Umar, ɗaya dafa kafaɗarsa ta dama ɗaya tagu, suka ce ya ma'aikin Allah, ba akan wannan suka kiran ka ba, ka bari in kayi munajati da Jibrilu sai ka roƙe shi ran da Ubangiji isa rana sai ai. Suna cikin wannan sai suka ga manzo Allah ya juya, sai ga Jibrilu ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka ya Muhammadu. Bayan haka da kirawo duhun da zuƙewar ranar da fitowar taurari da watan da kira shi duniya da ya ɗawafin da ya tsage da ya ba da shaida ka da shiga jikinka, ikon waye, mulkin waye, isar waye? Ice na Allah ne. Ce to tuni Allah ya biyo yan nan bayan nasa umarnin su bika da kyauta ido, in wani saba ma a nan Allah zai hallakar da shi, itashi wanda ifi shi kuma ya zo ya ma biyayya. Manzo Allah sai miƙe na shukuran shukuran, har ma sahabbai suna ganin farin jikin hammatan manzon Allah. Sai ci ya Bibi Malik, Ubangiji na ya turo mun ma'aiki yanzu, duk wannan abun da ku tambaya Allah ya hore mun, ya ce ai yanzu abun da ya rage a gona ne. Manzo Allah sai musu mu'ujizar da ba tambaye shi ba. Sai suka ga ya ɗau hannunsa na dama ya buga akan na hagu, sai ruwa ya rinka tsartuwa ta tsakanin 'yan yatsun manzon Allah. Da ruwan jikinsa ya alwala shi manzon Allah. Suka ga ya alwala da ruwan jikinsa. Bayan ya alwala kuma in sallah raka'a biyu, sannan ya miƙe ya kallaci sama, sai ce ya ke rana daga nesa. Ta ce labbaika ya rasulullahi wasu adaika. Wane ne ni? Ta ce anta rasulullahi. Duk mutanen gun suna ji. Sai ce to in kin yadda ni ma'aiki ne, ki zuƙe haskenki. Ai bai gama rufe bakinsa ba sai duniya ta baki baki ɗaya, har wani ma baya gane wane ne yake a kusa da shi saboda duhun da duniya ta yi. To shine sai Habibu ibn Malik sai rinka cewa hasbi hasbi ya rasulullahi, ya ishe ni haka, ya isa. In duhun ya fice haka za a iya makancewa. Sannan manzo Allah sai ce to duhu, ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin Annabi Muhammadu. Ya tsaya haka, sai ya tsaya. Ka san duhun da yake fito mana baya finta ƙofar haka, amma zamanin sai ya koma haka. To inda ya buɗe haka fa sai a makance din. To shi ne ma'aiki ya sake ɗaya kan sama, ice ya ku fitulun Allah, shine taurarin Allah, ku bayyana. Sai aka ga sama ta ɗauki wani irin haske, ko ina ya rinka tsirowa, ko ina sai aka taurari ya bullo, suka yi baje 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 a sama. Sai manzo Allah ya ce ku ƙara girma kamar inda wata ike. Suka rinka daɗuwa, suna yanmu suna yanmu, suka daɗu suka daɗu, suka cika duniya da haske. Habibi Malik ce wallahi ko iya haka aka tsaya mu'ujizar ka ta kai mu'ujiza. Ice wata da izinin Allah bayyana, sai wata kuma i bayyana. Ice ka rage girman ka, ka koma tamkar taurari, i koma kamar taurari. Manzo Allah ce da Habibul Malik yayi haka. Abu Malik ce ina Amr bin Hisham, shine Abajal, ce gani yayi, ce eh yayi haka, yayi gaskiya yayi. Haji dan iska. To abu ne ba zaton zai wuya yiwu. To shi ne sai annabi alaihi salatu wasalam sai ya zauna, sai ya miƙe tsaye, sai ce ya kai wannan wata daga nesa, kaga dai kalli fa inda wata yake, inda zai zo sama ta bakwai abin da yake duniya nan daskarewa za mu baki ɗaya. Kaga dai tafiya shekara 3,500 daga duniya zuwa sama ta bakwai. Kuma tafiyar manzo Allah ce fa daidai take da a cilla kibiya ta tafi kar ta tsaya kar ta ragu, sai ta shekara 3,500 tana yi. Ba tafiya ta ɗan adam ba ko ta doki ko ta wani abu, jufa kai ya tsaya kai ya ragu.
Shekara 3500 irin na da, ba ma na yanzu ba, da ka kwanta ga gari ya waye kana santi. Nan da nan ka ce wallahi gari ya saurin wayewa. To can ka gaji ka gaji da juya amma tunda an ce zamanin Annabi Adam daga safiya zuwa dare wata 6 ne. Zamanin kuma Annabi Salihu shine wata 3. Suna shuka alkama da safe da yamma a girbe ta. Mu ko yanzu fa kalli fa kwanan mu nan da nan huli sai ya shige. Har ma ai ta mamaki, to mamaki muke mu. To su gajiya ake ma a ce kwana ɗaya wata 3. To wallahi zamanin Annabi Salihu haka yake, da safe ake shuka alkama da yamma a girbe ta, sai aka yi kisasi a yanzu shine wata 3. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kiran wannan wata ya amsa, wane ne ni? Ice kai ma'aikin Allah ne. Ice an ka ga tawo duniya. Watan nan fa itawo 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 irufa maka, wannan ya suma, wancan ya faɗi, wannan ya faɗi, duk kowa gashi na ya suma. Masu ɗan jarumta sa bin Malik su ma dan mumine ne. Shi ne zo kusa da riga Annabi ya riƙe ta kam, yi ma yi haka yi haka yake yi. To abin da ba a saba gani ba gashi ya zo. Dan ma aya ce, ai da mutuwa za a yi, daskarewa za a yi. To amma gashi suna kallon sa a Bajal, Habibi Malik kallace shi a ga ya daidai bai san inda yake ba, idan sai ya garo gashi na kallon sa amma ina. To shine manzo Allah ce ya Habibi Malik ga wata, ya ce dawafi kace ko? Yace eh. Yace ya kai wannan ita? Yace na'am ya Rasulullah. Yace ka je kai kewaye dawafi, ka kewaye ɗakin Allah su 7. Ije ikewaya ta ikewaya ta so 7, Ka'aba sai ta rinka motsi, duk gumakan da suke ciki sai ta zubar da su. Sannan wannan wata sai to yana tafiya wahainiya, idan ya gaba ice la ilaha illallah, in ya ba ce Muhammadu Rasulullahi. Haka har izo gaban manzan Allah ya tsaya wata. Sai manzan Allah ce ya kai wannan wata, ya ce labbaika ya Rasulullahi, wasa adaika, amsa kira gare ka ya tabbata gare ka, arziki ai na gunka. Wane ne? Yace akai ma'aikin Allah ne. Yace in ka da tsage gida biyu, sai aka ga wata rariya ta fita, wani kwanso ya fita, sannan sai ga tsuran watan. Wato shi ma watan a cikin wani abu Allah ya sa shi ike tace yanayin har sanyinsa don kai zama musifa akan al'umma. Da wannan watan ka kwana sau ɗaya a cikinsa ai magana ta ƙare. Yana fita suka yi nan wannan inan. Annabi sai ce to in ka da ni annabin Allah ne tsage. Watan yana ƙara ƙas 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 haka ya tsage gida biyu. Sai annabi ɗaga hannunsa ya ce kai na dama to ka shiga tsagen hannun rigata na hagu, kai na hagu zo ka yi tsagen hannun rigata na dama. Sai aga watan wannan yanan wannan yanan sun koma haka, suka tawo jikin manzo Allah. Wato jikin annabi shi kuma sai ɗauki ƙyalli da sheƙi da walwali, jikinsa ina haska wata, watan yana haska manzon Allah. Haka suke su biyu. Izo in shiga jikin ma'aiki sai a ga hoton watan a nan ɗin ƙirjin manzon Allah, kuma sai a ga jikin manzon Allah a jikin watan. Habibul Malik sai rinka kuka ya faɗi, ya durƙusa ya riƙe kafar takalmin manzon Allah ina sumbanta. Duk wannan ilimin na sai ya zama kuma jahili a gaban manzon Allah. Sai ga shi abun ma da bai taɓa gani ba gashi. Wancan labari iji wannan gani yayi, wancan karantawa yayi, ko na sa Annabi Salihu ai karantawa yayi, bai zamani da su ba. To wannan gashi kuru-kuru yake kallo, kuma sannan Allah ya taimake shi sallama ya imani. Wannan wata ya shiga jikin ma'aiki, bayan ya shiga jikin ma'aiki sai annabi ce ɗaya tsaya a kirjina, tsaya ɗaya tsaya bana. Wannan watan ɗaya go ida ƙirjin manzo Allah tsaya, ɗaya koma bayan manzo Allah ya tsaya. Ya bibi Malik yayi, ice yayi, in akwai ma abin da ya fice yi, wannan ya fice yi. Ice haka ne. Sai ce to wata fito, ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin manzo Allah. Sai watan yake fita daga jikin ma'aiki. Wata ya ce a'a, ka fito, ka bi umarni na, ka bi umarnin Allah. Sai annabi sa hannu haka, sai aka ga ya kamo kunnen watan, sai i jawo shi haka, i juyo da shi. Watan ya ɗan fare, shi baya so ya rabu da jikin manzon Allah. Shi kansa watan, shi yin dalilin ai makalewar ta yi. Sannan ma'aiki ce to ku fita ta ƙarƙashin tuna farjin rigata. Suka yi ƙasa suka dawo gaban manzon Allah.
Manzo Allah kan ya buɗe baki sai wannan tsage ice la ilaha illallah, wannan ice Muhammadu Rasulullahi. Ga wa'annan kafirai, annabi ya juyo ce to Habib bin Malik yaya? Ice to su kuma gashi duk su ba su da za a yi magana da su, duk ba wani wanda yake cikin nutsuwa. Duk wanda aka taba sai ka juya hannunsa ya faɗi gu ɗaya. Wani ma da ka duba ya ga ya yi kashi, wani ya fitsari, duk gasu nan dai. To ai ba za su iya riƙe su ba, za su iya tsayawa ruhin su i tsaya i kalli watan ba, ba zai yi ba. To a ƙarshe Habib bin Malik ya tashi ya riƙe hannun manzo Allah ya ɗaga shaka, ya ce to ya ku mutanen Makka, wallahi a annaba ban taɓa karanta tarihin annabi irin wannan ba, kuma in dai kuna son ku shirya da Allah, wannan annabin ku riƙe shi. Na karanta mu'ujizar annabawan baya, amma ban taɓa ganin mai mamaki irin wannan ba. Wata aya ce ta Allah, zuwan sanin duniya ba su yi ba, amma ga shi ya zo hatta kai mun gan shi ƙarara ga yanda yake. Habib bin Malik ce duk jikinsa kankara ne, yana hayaki tana fita haka shi wannan wata. Ƙarshe Habib bin Malik ce to ya ma'aikin Allah ya koma. Manzo Allah sa watan ya haɗe ya koma cikin rariyar, ita ta koma cikin kwansan. Sannan manzo Allah ya ce wata ka bi umarni na ka koma inda Allah ya umarce ka. Izo ikewa manzon Allah ina salati, ikewa manzon Allah ina salati. Ga mai dalailul khairat nan ya sa salatin a ciki, salatin da wata iyo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan wata ya sama ya tsaya kamar tsawon balwayan nan can ƙarshen ta ya tsaya, ga mutanen Makka a kwankwanci. Abu Ɗalib idansa biyu, Habib bin Malik idansa biyu, sauran sahabbai duk sun yi haka suna ta murmushi masu, saboda su ruhinsu ya kalli watan kuma ya ɗauke ganin, saboda su dama sun yi imani. Su ko nan a nuna musu ne da Allah ya ga dama sai ce duk su mutu shikenan kawai. Amma da yake Allah sarkin hujja ne, Allah baya azabtar da al'umma sai mata wa'azi, ya kafa mata hujja, ya sake kafa mata. Ka daki annabi ka kore shi a ce dawo ka gaya musu dai. Ran da duk Allah ya kama kuma shikenan ba mu fita. To ƙarshe wannan wata ma'aiki ba shi umarni koma, yana tafiya yana tafiya i koma inda yake. Wayannan kafirai wannan ya tashi ya farka, wannan ya farka, wannan ya farka. Manzo Allah sai ce a bashi ruwa, da aka bashi ruwa ya fesa musu, kowa sai da hankalinsa. Abajal ya miƙe ya kaɗe jikinsa, ya karkaɗe ya karkaɗe, ya ɗaya kansa, ya ga watan ya koma can inda yake. Habibu Malik ce to Amr bin Hisham kai ne fa shugaban Maka a yanzu, yaya? Sai ce eh gaskiya duk abin da aka ce yayi, amma za mu je gidan nadawa, wato gidan shawara kenan, za mu je mu tattauna mu ga me ya kamata ne don mu tabbatar da annabtarsa ko mu tabbatar da sihirinsa. Kisa sai Allah ma da ya ta sai ba da labari, ya ce iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar, ina da kusanto alkiyama, annabi Muhammad zai kira wata ya tsage. Idan ya zo watan, me kafirai suke cewa wannan sihiri ne mabayyani. Kuma aka sa Abajal da suka je shawarar suka fito suka zo gun Habib bin Malik suka ce ba yanda za a yi in ba dan rufa ida da tsafinsa ba a ce wata wai izo har ma duk mutane su suma, ai ba zai yi ba. To a wannan rana aka samu masu imani sama da mutum 10,000 masu imani a zuciya, sun yarda da Allah, sun yarda da annabi. Sannan Habib bin Malik ya tara manzan Allah jama'arsa suka yi imani sai karɓa addinin musulunci. To wannan ita ce farkon mu'ujizan manzan Allah a Makka, wacce ta kiɗima mutanen Makka, wanda da za su imani a ne ya kamata su sallama manzan Allah. Amma wallahi wa'annan kafiran ko da suka je gidan nadawa, farko abin da Abaja ya ce ahu tsafu sihirin Musa ya sihiri, Musa ma ba yayi da Fir'auna ba, izo da igiyoyi shi ma izo da tasa, ijefar da sanda, Fir'auna ijefar da sanda shi ma. Da yake shi jahili ne bai da tarihin sosai, wai Fir'auna ya jefar da sanda, aga ba shi ya jefar da sanda, yaransa ne. Isa ko Musa ya jefar. To kaga a ƙarshe juya tunaninsu, juyar da hankalinsu gaba ɗaya ba su yadda ba, suka zama a lokacin suka daɗa kafa adawa ga manzon Allah. To wannan tana ɗaya daga cikin mu'jizan manzon Allah. Mu'jizan manzon Allah 70 a Maka, wannan ɗaya ce.
Wata rana Annabi Muhammadu yana zaune haka, ya juya bayan sa yamma, sai ga Abajahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Asi ɗan Wa'ili, a hannunsa akwai kaji ƙwaya uku. Suna zuwa bayan ma'aiki sai suka tsaya, sai Abajahal ce ku bi ku tsaya a nan, suka tsaya a bayansa da Utubatu ɗan Rabi'ata da Asi ɗan Wa'ili, a hannunsa akwai kaji guda uku. Sai Abajahal ce ya Muhammadu, an ce kana gani ta baya ko? Yace eh gaskiya ne. To kakka waiwaya, me a bayanka? Haji sha sha sha. Wannan ima wancan ka zo wai da mutane kuma mutane ma. Sai annabi ce Utubatu ɗan Rabi'a ne da Asi ɗan Wa'ili. To haka ne, me a hannunsa? Ice kaji ne. Guda nawa ne? Ice guda uku ne. Ice to kalar su ɗaya ko daban-daban? Ice a'a. Ice ɗaya biyu baƙaƙe ne, ɗaya fari ne. To maza ne ko mata ne? Ice baƙaƙen mata ne, farin kuma shine namiji. Sai ce Utubatu ku juyo, suka juyo. Annabi da ya kalli kazar sai ce wannan ma gashi nan kwai za ta yi. Annabi ke gaya mar, sai ce a haka ga kwai ce gashi nan za ta yi, ku ajiye ta ma. Ana ajiye ta sai su kulta saki kwanta anan. Tana sakin wannan kwai sai manzo Allah ya ɗauki kwan haka ya riƙe shi a hannu. Yace wallahi dan tsako ne, zakara ne ma a cikin wannan, in ta kyankyashe shi. Ya ake ka sani? Yace ubangiji na ya san, dan in tabbatar muku da ni annabi ne, kuma da za ko kuna so a kyankyashe yanzu. Sai Abada ce yanzu a kyankyashe kwan, yanzu a yi, yanzu a kyankyashe. Ce ko kanka kibta ido ne zan yi kyankyashe shi. Sai ce to gashi kyankyashe. Sai annabi ce ku saki zakarun. Aka saki kajin da zakara. Sai annabi ce to kazar da ta kwan kake so ta kyankyashe ko kawarta ko zakara? Sai ya ce da annabi au zakara ma yana kyankyasa. Ya ce zai kyankyasa, ai Muhammadu ne zai sa shi, kuma an Muhammadu ya sa sai yayi. Sai ya ce to yayi. Sai annabi tara yashi haka, yana tara yashi sai ya ɗora kwan, sai ya ɗauki zakara sai ya ɗora a kai, sai ce kai ka ji daga Muhammadu ka kyankyashe mun kwan nan yanzu. Shikenan an gama. Kawai zakaran sai rinka goga kirjinsa, ai na goga sai aka ji tsiyau tsiyau, sai ɗan tsako ya fito. Yana fito annabi ce hauna ɗan tsakon sai fursu yawo kan nan ɗin manzo Allah. Sai ce to ka gan shi waye ne? Sai ce anta rasulullahi. Amma wallahi ba su imani ba. Kaga annabi ga ka gashi, kuma duk abin da zai nuna ma ya nuna maka shi, sai ka rasa to me yake toshe imanin. Shi sa manzo Allah wata a cikin sabai sai tara su, yace wallahi akwai wasu al'umma a nan gaba za su zo, wallahi sun fi ku sona. Sabai suka ce a'a ya rasulullahi, yanzu akwai mutanen da suka fi mu sanka. Yace wallahi ai su ba su ganni ba, amma wallahi ɗayansu zai iya ba da kansa da dukiyarsa da matansa da komai shi ya ganni kawai. Shi ne yanzu a nan duwan naka ce kawo kaza ga manzon Allah, ba za ka ba ba? To ba aljanna kake so ba, kana ganin sa shikenan magana ta gare. To wannan shi yasa manzon Allah ya gaya musu wannan. Yace wallahi wasu za su wasu mutane har ma isifata mu, yace kun fi su kyau, kun fi su tsari, kun fi su komai, sallar kuma ta fita su kyau, amma wallahi sun fi ku komawa ga Allah, kuma inda suke son Allah ku ba kwa son Allah haka, yanda kuma suke so na ku ba kwa so na haka. Ka ji fa'in da shi manzon Allah ne yake gaya waɗannan sabon haka. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'ujizar manzon Allah ta ina? Ta Makka. To wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato sai Aba Jahal yana da wata wato alfadara, ana ce mata duludula, wata faratas alfadara ce, wata ƙaƙƙarfa yar gajeriya duk kurkushiya wacce manzo Allah ke hawa kanta. To rannan Aba Jahal sai tara su Asi dan Wa'ili, ice kun ga an ƙyale Muhammadu fa ƙarfi ke a Maka, duk gidan da ka je sai ka ga alaɓe sun yarda da shi, to abin da ya kamata mu fara kashe su. Sai Aba Jahal ce a je a kashe wani, kana kwance a gida fa sai a dire gidanka, ɗau matashin kai a danna bakinka kai har sai ka daina motsi. Wani kuma su daddatsa shi a ɗoro shi akan raƙumi a zo gaban annabi a turo shi. Sabai su miƙe tsaye, Aba Jahal ce haka za mu muku tunda abun mun fahimci sai mun shiga kashe ku ƙarara. To da ba mai sa su ba mai hana su. Sai.
Saboda ba su yadda da annabi bare ice su yi su yi, ce su bari su bari, to ba wannan. To shine sai Aba Jahal ya tara kafirai yan uwansa, sai ce ina Shajjaru? Ce gani. Ce ka je gidan Muhammadu ka ce zo ina kiransa. In zan samu manzo Allah a zaune, ice shugabansa ya ce ka je. Ice wa shugabanka? Ice Aba Jahal. Ice to ka je ka ce ba mu da wata alaka da shi, ina annabi yana kafiri da zan an samu kiransa. Izo ya gaya mar, ice shi ya gaya ma aka ice ce to mi masa wayo ma, ka ce maza musulunta, dan shi kullum tunaninsa mu bi shi, yanzu za ka gan shi. Shikenan yana zuwa ya ce ai ya ce in ka zo za su musulunta ne. Ya ce a to ka ce ina zuwa yanzu zan zo. Ta shi annabi so yake tsamo ka daga wuta ya kai ka aljanna, shi ne kawai. To manzo Allah sai iso ya haɗa sabbai. Jakin manzon Allah fasihi ne, malami ne, ba daƙiƙin jaki ne irin jakunan mu wa'annan ba. Alfadara ce ikamo kunnen da ya ce ki je gidan Abubakar Siddiqu ki ce izo, in ji annabi Muhammadu. Kawai sai ta tafi ta kadai, kazar kazar tana zuwa ƙofar gidan Abubakar ta tara an rufe, ta sa kanta ta buga ta buga. Abubakar yana ciki, sai zo yana buɗewa sai ga alfadaran ma'aiki, sai ta kwanta ta kuka. Sai ce in na fahimce ki ma'aiki ne yake kira na, ina zuwa. Sai ɗauko mayafi iyafa, sai ce mu tafi, sai ta ki tashi, mu tafi, ta ki tashi. I kama kunnen ta ice to ke bulbula, wallahi kina da kima daraja a gona, ba zan iya hawa kanki ba saboda ta zama malama tunda ta gano kimar manzon Allah. Saboda haka sai ga Abubakar da wannan alfadara. Annabi ce ya akai? Ice ai ina tana zuwa ta buga kanta a ƙofar gidana. Sai annabi ya murmushi ice haka ne, sai ya daddafa kanta haka, ya san ta fahimci aiken. Sai ce sai Abajal ne suka turo in ji, shi nake so za mu dan haɗu mu tafi. A taƙaice annabin suka tafi ba su fi su 15 ba, su kuma can sun fi su 60. Annabi ya tarar ga takuba ga mashi ana wasawa ana kai kawo da wajen da dawakai. Ina zuwa ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Ka san sallama da ake kafiri kenan, ba a ce ma assalamu alaikum, a assalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda zai bi shari'a, in ba zai bi shi kenan ba shi ba aminci. To shine ma'aiki na zuwa sai faɗi wannan. Abajar sai ce mun tura da farko ka zo baka zo ba, ice ya ban da alaka da ku da za ku ce in zo in zo, amma zan iya zuwa in za ku karɓa addini, dan kun ce addini ma shi sa na zo, ba dan kun ce addini ba zan zo ba. Ice to lalle wannan zuwa da kai kaga an yi kiran watan nan mun gani duk kayi abubuwa na gwaninta sosai, kuma muna ta tunani akan mu tsaya mu yadda da kai. To amma wani abu mun gano yadda ake wa annabi tambaya, ka san su jahilai ne ba su iya tambaya ba. Yanzu muke so mu ma wasu tambayoyi. Sai Utuba da Rabi a dama wawa ne, sai ce ya Amr bin Hisham ni zan fara mata tambaya. Sai ce me zaka ce? Ice ku ƙyale na san abin da zan ga. Ice ka gaya mana mantuku. Ice sa zan ce in shi annabi ne sama ta to. A baja ce to in ta to zaka riƙe ta? Ta san wawa ne ai. Eh to in ta to ba zai iya riƙe ta ba. To kuma in annabi ya ce ta to towa za ta yi, to ya za a yi? Sai ce kai ba wannan tambaya za ka yi ba, ni ku ƙyale ni zan mata tambaya. Sai ce masa to ya za ka yi mata tambayar? Sai Amr bin Hisham ce a'a ku ƙyale ni da na ce zan mata tambayar ni zan yi. Sai ce to kai masa. Ice ya ma'aikin Allah wannan ne ƙofar gida, ice dutse ne. Ice to in ka cika kai annabin Allah ne, ka ce dutsen nan ya miƙe ya tsawo ya faɗi, sai mun ce ya tsaya. Idan mun ce ya tsaya, sannan sai ka ce ya tsago ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. Idan dutsen ya tsago ƙasa zo nan gaban ka ya tsaya, ka ce ya tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. Idan zakaran ya fito daga cikin dutsen, sai ka ce wasiƙa ta fito daga bakin zakara. Idan wasiƙa ta fito a ɗauko ta, idan an ɗauko a buɗa, in an buɗa abin da muke so mu ga rubutunta a jiki, mu ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. To mun san kai annabin Allah ne, in ba mu ga wannan ba kai ba annabi ba ne. Annabi yana tsaya sai ga dai Jibril alaihi salatu wasalam. Ina zuwa Jibril ya ce amma aikin Allah, Allah ya ce duk wa'annan wasa fa suke tambayar ka, shi agun Allah wannan wasa ne, abin da babu shi aka kago shi, ya dan an ce biyayya zai ki biyayya.
Allah ya biya mala'ikan da yake tsare da dutsen ya bika, ya biya dutsen ya bika. Akwai zakara a saman bakwai, Allah ya ban shi in kama. Ka gan shi, sai Jibril ya ka, sai ga zakaran ƙato a cikin fiffiken mala'ika Jibrilu. Allah ce wannan zakaran shi zai ba da shi daga zakaran Allah ne a sama yake. Sai Jibrilu ya tafi daga nan, ije ya tsaya kusa da dutsen. Annabi ya miƙe ya ce to ya Aba Jahal, Ubangiji na ya sanar da ni cewa dutsen nan zai bi ni, zakaran kuma zai fito, wasiƙa za ta fito. Yace to mu kuma in dai mun ga wannan to kai annabi ne. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu a wata ruwaya ya ce so uku na taɓa wahala. Lokacin da Namaruzu ya haɗa wuta ya ɗauki Annabi Ibrahim zai saka, ba zai iya ba. Wutar kamar tana ɗan batta ne, su suna nan amma zafinta yana da masu. To ya za a yi ko a kusanta a jefa shi? Sai ga wani tsoho da sanda tikis tikis ina zuwa ce ya ku samari, gashi kun yi hikima, kun haɗa wutar ta haɗu, duniya ma ta gagari wutar, ai wutar ta gagari duniya, amma ba ku da basirar da za ku jefa shi a ciki. To ni na ga mun jaleƙan a jahannama, na ga wata majajjawa, ba in aikata muku ita. Yi saboda fa musu ita, suka samo fatar raƙumi uku ya haɗe ta, suka matse musu ruwan bishiya. Ya shi ne farkon danko a duniya wanda shedan ya fara yi danko. Yayi ya gama komai, ya ce to ku ɗauki dutse mai nauyin Ibrahim ɗaya da kaɗan, ku ware nan mutum 80 nan mutum 80, su ja su taɓe su saki dutsen. In yi je ya doki kan wutar, to kun ɗora Ibrahim zai kai. Ka san dabarar da nuna musu kenan. Aka ɗauki Annabi Ibrahim aka ɗora shi, bayan sun yi wancan kwatancen za a cilla shi, mala'ikun sama suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga abokinka can za a jefa shi a wuta. Kai kiransa abokinka Halilur Rahman, ake cewa badaɗin Allah, wato abokin Allah shine tsarin kalmar kenan da tauhidi. Ka san awon biyu ke tafiya, tauhidi, shari'a.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.